A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake rijista da Bybit Exchanger, da yadda ake KYC da ita successfully, sannan da yadda za ku yi P2P ku sayi dola, sannan da yadda za ku sayar da ita dola ɗin zuwa bankunan ku na gida, sannan kuma da yadda za ku iya shigo da wani coin cikin Bybit ɗin, duka a wannan bidiyo. Da farko, domin rijista da Bybit, za ku shiga Play Store ku yi searching na Bybit, sannan ku yi installing ɗinta. Bayan ta kammala ta buɗe muku kamar haka, za ku taɓa sign up. Sannan a nan za ku sanya email address ɗinku ne, nan kuma password. Sannan ku taɓa 'yar kibiyan nan domin sanya referral code kamar haka. A wannan matakin za ku gabatar da verification. Za ku tafi Gmail ɗinku ku ɗauko code ƙwara shida da suka tura muku, sai ku zo ku rubuta su a nan. Mataki na gaba kuma za ku danna nan da aka sanya verify domin gabatar da KYC. A yanzu za ku iya yin KYC verification ɗinku ta hanyar amfani da lambobin BVN ɗinku kaɗai ba tare da wani abu ba, wanda su ma sun yi recommending cewar a amfani da BVN ɗin zai fi kuma ya fi sauƙi. Domin farawa sai ku danna confirm. A nan gurin za ku rubuta BVN ɗinku, cip cip lambobin BVN ɗinku ƙwara 11. Ku tabbatar kun sanya su daidai. A nan kuma ku sanya last name ɗinku. Zan iya cewa sunan mahaifi ya danganta. Ya danganta da yadda kowa ya ɗauki last name a wajensa, wani sunan mahaifi ne, wani sunan kaka da sauransu. Bayan kun kammala cikewa, sai ku latsa inda aka sanya continue. Abu na gaba, za ku gabatar da face verification ne, wanda ana buƙatar ku tsaida fuskar ku ne a cikin frame ɗin nan. Ita kanta na'urar automatically ne da kanta za ta gama detecting na fuskar ku. Bayan ya kammala za a ce "Your face scan is complete." Shikenan, alhamdulillah, kun kammala KYC na Bybit. Abin da ya rage shine yanzu za ku je ku yi verification na lambar wayar ku tare da saita fan password. Wanda ya so zai iya zuwa ya Google Authenticator, sai dai kuma wanda ya san ba zai iya adana abinsa ba, to saboda hatsarinsa gwara ya haƙura. Sai abu na gaba, ta yaya za a turo coin daga wata exchanger ɗin zuwa Bybit? Amsa. Idan kuna son turo coin zuwa Bybit daga wata exchanger ko wallet, shine za ku bi matakai kamar haka. Yanzu za mu yi amfani da Core ne a matsayin coin ɗin da muke son turowa daga OKX zuwa ita Bybit ɗin. Wanda da farko za mu taɓa nan green, sai ku sake taɓa deposit. Sannan again ku taɓa inda aka sanya deposit crypto. Sai ku yi searching na sunan coin ɗin da kuke son turowa a search bar. Sannan sai ku yi copy na address ɗin ko ɗin kamar haka. Ku yi copy ɗin sama da su ɗaya. Bayan kun copy na address ɗin, sai ku shigo OKX ɗinku domin turo ko zuwa Bybit. Shi ma za ku yi searching na ko ne. In ya kaku nan wajen, a nan gurbin za ku yi pasting na address ɗin da kuka yi copy nashi na ko daga Bybit. Wanda ku tabbatar a nan network ɗin na ko shi ne dai, ku tabbatar shi ne dai don gudun kar a samu matsala. Network na ko shi ne za ku gan shi kamar haka. Sai ku sanya adadin da kuke son turowa a nan gurin. Sannan ku sanya code ɗin da za su tura muku a email ɗinku da phone number. Shikenan, alhamdulillah, mun tura ko ɗinmu zuwa Bybit, sai mu jira saukarsa a Bybit ɗin.
Ta yaya za a sayi dola a Bybit ta hanyar P2P? Amsa. Kuna da alternative ways da dama domin shiga gurin da za ku yi P2P ɗin. Ko dai ku bi ta nan gurin ga wajen P2P, ko kuma ta nan ɓarin ku danna deposit ga gurin yin P2P ɗin. Ko kuma daga homepage ɗin kuma kai tsaye za ku iya latsa nan gurin kai tsaye, shi ma zai kai ku wajen P2P ɗin. Sai dai kafin ku je ku fara yin P2P ɗin, yana da kyau ku je ku fara adding na payment method ɗinku.
Gidan farko za ku sanya cikakken sunanku da kuke amfani da shi a banki. Gida na biyu kuma za ku sanya account number naku. Gida na uku kuma za ku sanya sunan branch na bankin ku. Za ku iya tambaya sunan meye sunan branch na bankin naku, sai ku sanya. Gida na huɗu kuma za ku sanya sunan bankin shi kansa. Kamar yadda misali dai in kana so ka tura account number ɗinka, za a ma transfer. Shi kenan, daga nan kuma sai ku danna confirm. Ya yi adding successfully. Da farko, domin sayan dala a Bybit, za ku bibiyi masu sayar da dala ɗin, merchant, sai ku duba shin waɗanne ne suka sanya limit na sayar da dala daidai da ƙimar kuɗin da kuke so ku za ku saya. Mu yanzu muna son sayan dala ta ₦20,000 ne. Da haka yanzu idan kuka kalli wannan bawan Allah, shi ya ce limit ɗin dala ɗin da zai siyar yanzu dole sai waɗanda za su siya dala wadda ta fara daga masu siyan ta daga ₦3,000 zuwa 10,000. To kun ga limit ɗin shi bai kai wanda mu muke so mu saya ba. A da haka sai mutum ya ci gaba ya dubawa ya ga wanne limit ne ya dace da shi. Sai da kuma hanya mafi sauƙi domin mu hutashe da kanmu, ba sai mun yi ta wannan duba-duban ba. Abin da za mu yi kawai, sai mu taɓa nan gurin. Sai mu sanya adadin yawan kuɗin da muke so za mu sai dala ɗin a gurin ta 20,000. Da haka ita na'ura da kanta za ta yi mana filtering, ta tato mana waɗanda limit ɗinsu ya dace da ta kalar kuɗin da muke son saya. Kun ga gashi yanzu duk sun fito. Sai dai kuma muka lura za mu ga yawancin su na farko da ineligible. Da haka sai mu duba waɗanda suke da damar sai da dala ɗin a yanzu, za mu scrolling ne. Yauwa, ga wannan ya ce limit ɗin shi zai sai da dala daga ta 10,000 zuwa ta dubu. To kun ga ai ya dace da limit ɗinmu. Wannan ya nuna oda a baya da ya taɓa yi a baya tana da yawa gaskiya, kuma gashi percentage ɗin shi is 99%. Da haka dai kawai za mu zaɓe shi. A nan gurin za mu rubuta ta adadin kuɗin da muke son saya ita dala, wato muna son sayan ta ₦20,000 ne. Da haka sun ce za mu samu dala 14.4 a ₦20,000. Idan kuka bincika merchant ko ga babu green tick a profile ɗin shi, to kar ku sayi dala a gurin shi. Yanzu dai za mu taɓa pay now domin mu tura masa kuɗin. Waɗannan su ne payment details ɗin na wannan mutumin da za mu tura masa kuɗin ta cikin account ɗin nashi. Shi kuma idan kuɗin nasa sun tsirga account nashi, sai ya sakar mana dalar mu 14.4. Ku nutsu sosai wajen copy na account number, domin za ku ga rubutun a ƙananu ne, don haka kar ku je ku copy ɗin wani abun da ba account number ba. Bayan mun yi copy na account number ɗin, sai mu riƙe sunan shi mai account ɗin. Yanzu mun ɗauki account ɗin shi da sunansa, za mu shiga account namu sai a tura masa da kuɗin. Idan kun tara tura kuɗin, ku tabbatar kun tura daga ainihin account ɗinku wanda sunan ya dace da irin sunan da yake jikin Bybit, ma'ana wanda rashin aiwatar da hakan kuma kan iya bayuwa zuwa ga asarar dukiya ko kuma shiga wani ƙalubale. Ku kiyaye idan kun zo wajen rubuta narration, kar ku kuskura ku sanya wata kalma ko ta alama da take kamanceceniya da abin da ya shafi harkar crypto. Yanzu dai alhamdulillah mun tura masa kuɗinsa ₦20,000. Da haka sai mu yi sauri mu koma ita Bybit ɗin, sai mu shaida fa cewa mun riga da mun tura masa wannan kuɗin sayan dala ɗin ₦20,000. Shine za mu danna nan gurin da aka sanya payment completed. Abu mai muhimmanci a nan shine ku nutsu da abu biyu. Lokacin da kuka buɗe oda za ku sayi dala a wajen merchant, ana sanya muku wasu ƙirdajen mintuna ne wanda a wannan mintuna ake so ku je ku sanya kuɗin. To kar ya zamana a ce a wannan mintunan sun ƙare kuma ba ku sanya kuɗin ba. Ko da kuna tunanin mintunan za su iya ƙarewa wajen transfer ɗin ya baku issue na matsala, to gwara ku dawo ku ƙara shiga wata odar sabuwa, ya zamana mintunan za su ishe ku ku sanya kuɗin.
Ya zamana na duk abin da za ku yi, kar ku ya zamana wannan irgen mintunan su ƙare ba ku zo kun sanya kuɗin kuma kun danna payment completed ba. Ku tabbatar kun danna payment completed bayan kun tura kuɗin. Ku tabbatar kun danna payment. Yanzu dai bayan mun danna, za mu jira ya sakar mana da dala ɗin ne. Wanda ko da daga baya muna jiransa kuma sai wannan ƙirdajen lokutan daƙiƙun suka ƙare, to babu matsala ko da mintunan sun ƙare. Sakamakon mun riga da mun latsa button na payment completed. Sannan kar mutum ya ce zai yi gaggancin cancel order, ku yi canceling order idan har riga kun tura kuɗi sannan ku yi cancel order, kar ku yi wannan gangancin. Yanzu gashi har lokaci ya ja sosai, mintunan sun ƙare. An jira shi sosai shiru-shiru, ban Allah bai tura mana da dola ɗin ba. Da haka wanda ya ga irin wannan ya faru, jinkirin kuma ya fahimci ya yi yawan gaske sosai, kuma bayan watakila mutum ya tuntuɓe shi ta chat room amma bai kula ku ba, bayan kuma kun gan shi yana online. To idan irin wannan abin ya faru, kun ga da alamun ɗan rashin yarda a tare da shi, to za ku iya shigar da appeal ta hanyar latsa nan gurin. Amma kafin ku ce za ku fara shigar da appeal ɗin, dole sai kun fara zuwa kun ɗauko payment proof ɗinku. Ma'ana kamar misali in ka tura mutum ne ta account, to za ka tura masa payment proof cewa ga shaida na turo maka da kuɗi. Bayan mun danna, za su kawo mana kalar rubutu da yawa. Shin wani issue ne ya faru tsakanin kai da shi? Ku zaɓi wani kalar issue ne ya haɗa ku da merchant ɗin. Mu dai yanzu dala ce ya jima bai sakar mana ba, ya daɗe, don haka za mu zaɓi na farko, mu danna submit appeal. A nan gurbin za mu yi musu uploading, mu ɗora musu payment proof irin wanda idan kun yi wa mutum transfer kuke tura masa a matsayin shaidar cewa kun tura masa kuɗi. Bayan kun sanya hoton, sai ku latsa confirm, sai ku jira abin da zai faru. Su ma'aikatan Bybit masu ruwa da tsaki za su shiga tsakani su binciki lamarin domin gano mai gaskiya. To kun gama, alhamdulillah, ya sakar mana dala ɗin. Wannan shine dai a taƙaice da za ku sayi dala a Bybit. Yanzu kuma saura yadda za ku sayar da dala ɗin zuwa naira.
Sai dai da ke P2P ɗin za mu yi shi da dola ne, da haka muna da Core, bari mu je mu fara siyar da Core ɗin namu ya dawo USDT. Yanzu mun sayar da Core ɗin, da haka za mu tafi ɓangaren P2P. Muna son mu sayar da dala ɗin ne dukkaninta. Da haka to bari mu buga mu ga ƙiyasin yanayin kuɗinta zai kama. Da haka sai mu zo mu rubuta a nan gurin domin ya fito mana da merchant ɗin da limit ɗinsa, limit ɗinsu ya yi daidai wanda muke da ita za mu sayar. Yawwa, bari mu zaɓi wannan merchant ɗin. Ai kamar yana nuna mana bamu da ko sisi ne a asusun namu kai? Oh, ashe an manta ba a yi transfer ɗin dola ɗin daga ɓangaren trading account ta koma funding account ba. Tunda yanzu P2P za a yi, kar ku manta dole sai dala ɗin ita USDT tana kan ɓangaren funding account ne kamar yadda ake a OKX, sannan za mu iya ganin ta har mu iya amfani da ita ɓangaren P2P. Da haka yanzu bari mu je mu yi transfer ɗinta ta koma ɓangaren funding account ɗin.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu bayan mun yi transfer ɗin, kun ga yanzu ga kuɗin mun ga sun bayyana. Har hankali na kwanta yanzu. Anyway dai, yanzu bayan mun sanya adadin dala da za mu sayar, sun ce mana wannan dala ɗin za ta yi daidai da kuɗin da ya kai 46,000, daidai da dala 33 kenan. Abu na gaba, za mu danna inda aka sanya sell. Sai dai kafin ku danna sell ɗin, yana da kyau ku fara taɓa nan gurin. Zai nuno muku account details naku, account number ɗinku da sunanku da sauransu. Da haka sai ku duba, ku yi confirming, ku tabbatar shin haka suke, babu wani kuskure ko kuma wani abu da kuka cike ba daidai ba. Da haka bayan an tabbatar da daidai ne, sai mu danna sell. Bayan danna sell ɗin, za su tura mana code zuwa email ɗinmu. Da haka za mu je email ɗin mu ɗauko code ɗin ƙwara shida, sai mu yi pasting nashi a nan gurin kamar haka. A wannan matakin babu wani abu da za mu yi wanda ya wuce mu jira har wannan Adebola yake ne ko me, gaskiya dai a sunan nan dai somehow, za mu jira har sai ya turo mana da kuɗin namu ta account. Mun tabbatar sun shigo dar, sun yi landing account namu, sannan sai mu danna release, wato mu sakar masa da dalar shi. Kar ku manta, ba za mu danna release ba har sai mun tabbatar da kuɗin sun shigo cikin account namu. Yawwa, alhamdulillah, yanzu ya saki wannan kuɗi. Da aka bari mu duba mu ga sun shigo da gaske. Masha Allah, sun shiga. Da aka bar shi ma a sakar masa da haƙƙinsa. Wannan shine a taƙaice game da P2P a Bybit Exchanger. Alhamdulillah.